من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan 3 shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa ni'imomi da yake mana har kullum, ta ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da haɗa mu da yake a wannan masallaci mai tarin albarka, ba don komai ba don sauraron maganarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana zabaci. Na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan ibadu da muke gabatarwa na wannan wata mai albarka. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare mana wannan rayuwa wanda take cike da ƙalubale. Idan ban manta ba, jiya mun tsaya ne ƙarshen aya ta 276 a wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau da ikon Allah za mu ɗora kai aya ta 277 kenan ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am. Baya ga bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala yake mana a bisa infaki, akan ciyarwa, akan sadaka, akan kyauta, sai ya biyo da wannan ayar tsakankaninsu. Aya wanda take ɗauke da wato yabo da bushara a cikinta. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana yaba masu wannan siffofin, sannan kuma yana musu bushara. Bisharar rabauta shine Allah ta'ala ke cewa innal ladina amanu, sanu dai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihat, suka yi ayyuka nagartattu, ayyuka kyawawa. Allah ce wa aqamus salata, kuma suka tsaye da sallah, wa atawuz zakata, kuma suka ba da haƙƙin dukiya, shine zakka, suka tsarkake dukiyoyinsu lokacin da dukiyar ta kai nisabin zakka. Allah ce lahum ajruhum inda rabbihim, lalle ladansu yana wurin Allah subhanahu wa ta'ala. La khawfun alaihim wa la hum yahzanun, ba sa jin tsoro a ranar da za a yi tashin kiyama, sannan ko ba su da baƙin ciki kamar yadda wasu za su shiga cikin baƙin ciki a wannan ranar. Imam Ibn Kasir yake cewa ƙarƙashin wannan aya ɗin, yake cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana yaba muminai wanda suka yi imani da Ubangijinsu, wanda suke yin biyayya game da wato awamir na Allah subhanahu wa ta'ala, umarninsa, sannan wanda suke gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, dan Allah ta'ala yana so a gode masa. Shi yasa ma a cikin Suratul Ibrahim yake cewa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Lalle idan kuka gode mun, to lalle zan ƙara muku. Kenan Allah yana son godiya.
Ko ɗan adam ba yana son godiya, amma shi ɗan adam ba a lizimta masa ya bayyana son godiya. Amma ɗabi'ar ɗan adam in ba ya kai zuciyarsa nesa ba, kowane ɗan adam yana son a gode masa ƙwarai da gaske. Wannan siffa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, shi idan ya maka abu cai ka gode ka nuna. A cikin suratul Duha Allah ya ce, amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Game da ni'imomin Ubangijinka ka gaya wa kowa, ka labarta, ka nuna kowa kana jin daɗi. Wanda suke yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, al-muhsinin, masu kyautatawa. Fi iqamati salati wa ita'iz zakat, wato akan yin sallah. Idan aka ce iqamatu sala ba ada'us sala ba, dan akwai ada'us salati. Ada'us salati shine ka zo ka shigo masallaci kai Allahu akbar, wanda ada'us salati. Iqamatu sala kuma ka san me tsarki na alwala, ka san me farillai, wajibai, mustahabbai, abin da ke karya alwala, har ka zo kan sallah, farillan sallah, wajibanta, sunnoninta, komai da ka sani da abin da ke karya lalata sallah duk ka san su. Sannan kuma a hukumance wanda baya sallah ai masa hukunci. Wannan shi ne wa aqamus salat, zai da sallah kenan. Sannan kuma wa atu zakka, wannan bayarwa ne, suka bayar da zakka, suka tsarkake dukiyoyinsu, domin lafazin azzaka wato tsarkaka. Allah ce qad aflaha man zakkaha, hakika ya rabauta wanda ya tsarkake zuciyarsa. Kaga zakkaha aka ce. To ita dukiya at-tazkiya ake masa, ana tsarkake dukiya kamar tana da datti ne, kamar kaya ne suna da dauɗa, sai a wanke su. To wanke su da aka yi, kaga a zahiri in kana da kaya suka yi dauɗa ba ka jin daɗin su. Ranar da ka wanke su aka goge su za ka ji daɗin su. Amma kuma da yake zakka na dukiya abu ne baɗi ne, kai gani kake ka fi son dukiyar ta zama a cikin datti, ba ka so ka cire wannan dattin, ba ka so ka wanke wannan dukiyar. To shi yasa Allah ta'ala sai ya yaba wanda yake wanke dukiyarsa, sannan kuma ya ba su tagomaci cewa ba za su yi tsoro ba, ba za su yi baƙin ciki kuma a ranar da za su haɗu da Allah a ranar tashin kiyama, duk wannan abin ba za su haɗu da su ba. Kun san akwai alfaza'ul akbar, firgici babba. To muminai wanda suka kyauta, suka ba da sadaka, suka yi zakka, Allah ce ba ruwansu da wannan. La yasma'una hasisaha, hatta ƙaran jahannama da kafirai za su ji ranar tashin kiyama, muminai ba ruwansu. Wanda suka bayar da zakka da kyauta da sadaka ba ruwansu, suka gabatar da sallah ba ruwansu. Duk inda suke, iyakacin tsoron mumini, iyakacin tsoronsa kafin mala'ika masa sallama. Da zaran ya ga mala'ika to shikenan tsoro da baƙin ciki gaba ɗaya sun kau har abada, shikenan har abada. Zaman da zai a kabari ba tsoro, ba baƙin ciki, ba tunani, har ranar da zai shiga cikin aljanna. Duk wannan abin da kake ji ana cewa za a tada kiyama shekara kaza, Allah ya fushi da mutane, za a yi kaza, za a hau sirati, za a tsallake wutar jahannama, za a yi kaza, za a yi kaza. Shi fa mumini wanda ya gabatar da wannan karatukan da muka yi, sadaka da zakka da kyaututtuka, ba ruwan shi da su ba. In dai kana so tsoronka da baƙin cikinka su kare ranar da mala'ikan mutuwa ya zo maka, to ka aiwatar da wannan karatun da muke, shi kenan ka huta.
Shikenan. Amma baka sani, wancan ayar da muka wuce ta hadarin nan, ash-shaytanu ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil fahsha'i, yana nan ba zai barka ba. Ash-shaytan ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil fahsha. Ji yanda ka dage sai ya hana ka, man ka dage kuma za ka rinjaye shi insha Allah. Da Allah ce.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Na Ubangiji subhanahu wata'ala ya sake kiran muminai a nan a bisa wancan ka'idar ta baya ta abin da ya shafi riba. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytan min al-mas, har zuwa ƙarshen aya. ومن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله. Wa kan wannan ne Allah ta'ala sake kiran muminai anan, sai ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku kiyayi Allah, ku kiyayi dokokin Allah subhanahu wata'ala, ku tsoraci Allah. Domin lafazin ittaqullaha karon fari za ka ce ka kiyaye dokokin Allah shine at-taqwa, ba jin tsoron Allah ba, kiyaye dokokin Allah. Amma kuma kiyaye dokokin Allah sai da tsoron Allah. To shi yasa at-taqwa ya haɗe ne ma'anonin guda biyu, jin tsoron Allah da kiyaye dokokinsa shine at-taqwa. Kuma ba wanda yake da wannan sai mu'mini. Shi yasa ake kiran mu'mini. Kai, ku je mana. Shi yasa ake kiran mu'mini kawai. Allah ya ce wa zaru ma baqiya min riba, ku bar abin da ya saura na riba, in kuntum mu'minin, in kun kasance ku masu imani ne. A nan abin da ake nufi, ka ba mutum bashi, ka ɗora masa riba, sai ayar riba ta zo maka, sai ka ji Allah ya haramta riba. To a wannan gabar, wazaru ba baqiya min riba, sai ka karɓi asalin kuɗin da ka bashi rance, wannan kuɗin da ka ɗora masa, sai ka ce ayar riba, haramcin riba ya sauka, kuma na imani da haka, don haka ba ni kuɗina da na baka, wannan ribar da na ɗora maka da muka saba ɗorawa, na tuba na daina, don haka ka bani kawai uwar kuɗina, shi kenan. Wannan shi ne damar rance. Domin duk abubuwan wato asali ya fi yawo ne akan bashi. Ala musamman ma in ka je ƙauyuka arewa inda ba sana'a sosai, inda ba albarkatun ƙasa, kaga abubuwa da ake a local government, kaga masu hali a local government, tun ma'aikatan gwamnati na wannan local government ɗin, kaga wani mai kuɗi guda ɗaya yana ba su rance, ya ba su rance, ciyaman ɗin guda za a ba su rance na local government ɗin ya biya, shi kuma lokacin da kuɗi suka shigo ya ɗora kuɗi, a sayo mashina a ɗora ma'aikata, a sayo buhunan shinkafa a ɗora ma'aikata, a sayo shaddodi a ɗora ma'aikata, duk abin da ka sani. Wallahi sai ka je ƙauyuka sannan za ka fahimci wannan. Amma yawanci a nan ba a gane wannan kai tsaye, saboda nan kowa gurjanjan, kowa neman kuɗin sa yake. Galibi ma'aikata ne kawai suka san wannan. Amma arewa kam gaskiyar lamari akwai riba, akwai riba.
Akwai riba. Akwai riba. Amma su ƙasashen Laraba, lokacin da Qur'ani ke sauka, ribarsu shine wurin bashi ko kuma wurin mai dabino ko kuma kayan gona, ya zo ya saida shi tun yana ɗanye, ko kuma cinikin da za a yi ka ce kai ba za ka yi asara ba, to wannan ma riba ne. Ku yi kasuwanci, ku haɗa kuɗi, ku yi kasuwanci, ka ce ko a ci riba ko kar a ci riba, kai dole sai an baka riba. Wannan shi da riba. Kasuwanci halattacce shi ne in an ci riba a raba, in ba a ci ba a yi haƙuri, in an yi asara kowa ya ɗau asara. Wannan shi ne halattaccen kasuwanci. Amma da zaran wani ya ce saboda shi ne mai dukiya, kai ba ka da kosi, shi ya ba da dukiya, kai za ka gudanar da wannan dukiyar. Idan aka samu riba a bashi, in ba a samu ba, shi dai lokacin da aka yi alkawarin, in sati ne, in wata ne, in sati 2 ne, in shekara ne, sai ka bashi kuɗinsa. Kuma wannan shi ne aƙidar 'yan jari hujja Yahudawa, shi ne aƙidarsu. Duk abin da suke a duniya ba su da asara. Duk abin da suke, duk wata sana'a da wani kasuwanci da ake yi, musamman a intanet, gaba ɗaya ba su asara. To haramtaccen kasuwanci kenan, in dai ba za ka yi asara ba. To idan ka ba mutum rance ko kuka wani abu na riba, sai ayar riba ta sauka ka ji ta, ko kuma aka karanta ayar riba sai ka ji, to sai ka ce ya baka asalin kuɗin da ka bashi ko kuma abin da ka bashi ne, in ba wani abu ne, in ma wani abu ne, ko irin masu sayan mashina, irin masu sayan mashina su ma suna irin wannan. Amma sai dai akwai ruksa guda ɗaya. In ka san mutum, wataƙila in ka sayo mashinan ka ba wani, zai iya guduwa da mashin ko mota, zai iya guduwa da ita. To irin wannan ne aka ɗan sassauta. Mutum in ya zo, za ka sayo mashin ɗin a bisa yarjejeniya, kaza na saye shi saboda in samu riba, ni na sayo shi don in ci riba ne, don haka za ka bani kaza, sai a ɗora abin da bai kai ya komo ba. Wannan an yi ruksa a kan wannan. Duk da haka ba wasu malaman ba su yarda da wannan ɗin ba, ta duka haramun. Amma wasu suka ce a'a, idan aka haramta wannan gabar, wani ba zai samu sana'a ba. Da yawa mutane ba su da jarin sayan mashin, musamman yanzu da mashina suka yi tsada. Ina talaka yake da kuɗin sayan mashin? Talakawa nawa suke fitowa daga ƙauyuka su taho birni suna neman wanda zai sayi mashin ya ba su? Ina suke da miliyan 3 su sayi mashin? In yana da miliyan 3, me zai fito da shi? Ba zai fito ba, zai zauna a gida ne. Kuɗin nan zai juya su, zai sa su a kasuwa. Akwai kasuwanni a ƙauyuka, akwai kasuwanni. In ka ga dama kullum za ka je kasuwa, kullum za ka tafi kasuwa, ka je wancan kasuwar ka sayo kaya, ka tafi wancan ka saida, daga wancan sai ka saya kasuwa gobe. Duk kasuwannin kasuwansu sai ma ka zaɓa. A rana ɗaya akwai garuruwa mabambanta kasuwa tana ci a wannan ranar, kamar garuruwa wajen biyar ko shida a kusa da ku. Sai ka je inda kake so, ko kuma inda kayan ka za su shiga, sai ka je wannan wurin. To duka wannan haramun ne, sai dai abin da aka yi ruksa, aka sassauta saboda wata maslaha na shi talaka wanda bai da kuɗin sayan mashin ɗin ya samu ya ciyar da kansa, ya ciyar da iyalansa. To kaga ruksar abin da ya kawo ta tausaya wa wani, amma in ba tausaya wani ba, ba a yadda da shi shi ba. Haka nan akwai a motoci ma ana haka, a gidaje ana haka. Haka gwamnati take wa ma'aikatanta saboda zalunci.
Sai an baka kaza, gida miliyan 100, kuma wannan gidan in kuɗi hannu ne bai wuce miliyan 50 ba. Haka nan mashina da ake kawowa, musamman local government, musamman lokacin siyasa. Da duka wannan abubuwa mu sani ba haramun ne. Sai dai in ka sayo dan da niyyar ka taimaka ma wasu, kuma babu yadda za ka taimaka musu sai ta wannan hanyar, to shi ne kaɗai aka yadda da shi. Shi ne anan Allah ta'ala ya ce wa zaru ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Da zaran ka ci haramcin riba, sai ka ce to shi kenan, ba ni kuɗi na wanda na baka, ko kuma mashin ne, ba ni asalin kuɗin mashin ɗin, a ribar ka je ka riƙe kayanka, kenan. In kuntum mu'minin, in kun kasance kun yarda da Allah, kun yi imani. Sai Allah ta'ala ce fa in lam taf'alu, idan kuma ka ji aya haramcin riba baka aikata ba, me baka aikata baka bari ba, baka bar karɓar riba ba, shine fa in lam taf'alu, Allah ce fa'azanu bi harbin min Allah wa rasuli. To fa'azanu, ka shirya, ka shirya me yaƙi tsakaninka da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake karɓar riba, Allah ya ce shirya faɗa da shi. Da yake a haka ya dama yana nan cikin bariki. Ya malaman da sun fita, shugaban ya fita. An saba da su, suna haka dama, suna haka sosai ba ma wannan ba na farko ba ne ba wannan. Kuma za ta gan shi ba. Yaro bai bata ana. Yaro bai bata ana. A duba cikin bariki ko nan baya. Na Allah ya bayyana shi. Allah ta'ala ce idan baka hannu ba da ayar riba aka karanta maka ita, in baka hannu ba to ka shirya yaƙi tsakaninka da Allah. Eh, ban san yadda bawa zai yaƙi da Allah ba, ban san wannan wani irin yaƙi ne ba. Ko ina zai samu makami, sannan kuma shirya yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin annabi zai taso daga kabari ko za ka je can ku yaƙi da shi? A nan abin da ake nufi, shirya yaƙi da Allah, Allah ta'ala ba zai barka ba. Yaƙi da manzon Allah kuma shi ne aka ce, tunda yanzu babu manzon Allah sai aka bar abun akan shugabannin al'amari. Idan mutum ya ƙi barin karɓar riba, an ba shugaba dama a je a kama wannan mutumin a kashe shi. Kaga yaƙi ya gare ko. To shine aka ce mi fa zanu bi harbin min Allah wa rasulihi. To koda shugaba bai hukunta shi ba, Allah ta'ala ba zai bar shi ba. Tunda a baya Allah ne yace yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah ta'ala yana shafe albarkar riba gaba ɗaya. Duk yadda ta yi albarka, Allah ta'ala sai ya shafe ta duk yawanta. Shine yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Sai Allah ta'ala ce wa in tubtu, amma idan kuka tuba, falakum ru'usu amwalikum, to lalle uwar kuɗi naku ne. Abinda ka bayar ɗin nan za ka karɓi kayanka, ba haramta maka shi ba.
Abinda dai ka ƙara ɗin nan shine aka haramta ma. Ru'us amwalikum, wato kan dukiyarka shine uwar dukiya da Hausa. Shine bature ke cewa capital ɗin kenan ko? To capital ɗin sai ka karɓe shi. Abinda ka ɗora ɗin na interest to shine ba za ka karɓa ba. Amma in ka karɓa ka ji wannan wa'azi, to shi kenan kuma abinda ka karɓa falahu ma salafa. Ka ci banza. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlamuna. Kada ku yi zalunci. Wala tuzlamun, kuma ba za a zalunce ku ba. Eh, kada ka yi zalunci, kuma kai ma ba za a zalunce ka ba. Allah ba zai zalunce ka ba. Da haka mu kiyaye wannan ayoyi. Sai Allah ya ce
وإن كان ذو أسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Tasaddaqu ko tasaddaqu.
وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
To wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da wato ake takadimin su. A madadin a jinkirtar da ita sai an karanta ayar bashi, sai aka kawo ta kafin ayar bashi. Kuma wannan shine balaga ta Alƙur'ani, shine at-ta'khir ma haqquhu taqdim, ko at-taqdim ma haqquhu at-ta'khir. An gabatar da wannan, amma haƙƙinta shi da jinkirtar da ita sai bayan mi ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu har zuwa ƙarshe. Sai a kawo wannan aya, amma saboda balaga ta Alƙur'ani sai aka yi haka. Kamar da kake cewa iyyaka na'budu, ai taqdimi ne akai. Asalin na'budu iyyaka ne, to amma in kai haka to kenan bautan watakila ka iya bauta wani Allah ma. Aka ce to tunda akwai wannan ƙofar a kulle ta, sai aka ce iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa. A madadin mu muna bauta maka kai kadai, ta iya wani shigo kenan, amma aka gabatar da kore komai kamar da kalmar shahada take, la ilaha, kaga la korewa kai tukun. Shi yasa ma a cikin Alkur'ani akwai inda Allah ta'ala ya an gan shi.
An gan shi malam.
Dama na sani, na sani ya dama.
Dama ba wani wuri ya je ba, yana cikin barak ba. Hawo tana kan mota ne babba.
Ana ce da ba a samu. Inda Allah ta'ala ke cewa man yakfur bis taguti wa yu'min billah, kaga yakfur bis taguti, kaga sai da ka kore, wa yu'min billah sannan ka tabbatar. To irin wannan aya suna nan a cikin Alkur'ani da yawa. Allah ta'ala ce wa in kana zu usratin wa naziratun ila maisara. In ya kasance mutum ɗin da aka ba bashi, ka gani ko? Wancan ayar ita ce ta bashi, kamar yadda za mu karanta ta, ita ce ta bashi. To amma sai aka kawo wannan hukuncin na me sakamakon wancan ayar. Wa in kana zu usratin, idan wanda aka ba bashi ma'abocin talauci ne, ma'abocin kunci ne, bai da komai, bai da kuɗi, bai samu abin da zai biya ba, fa nadhiratun ila maisara, to ai dubi, bi ma'ana a masa haƙuri, a bi shi a hankali har zuwa lokacin da Allah zai yassare masa, ila maisara ai ila yusratin, har ya samu wato kuɗi ya biya. Idan ka ba mutum bashi, yanzu ba ana maganar bashin riba ba yanzu, a'a, yanzu bashi na Allah da Annabi. In ka ba mutum bashi sai kuka rubuta, dan Allah ce faktubuhu ila ajalin musamma ko, sai kuka rubuta, na baka bashin 500,000, wata mai zuwa kaza ga wata za ka biya ni, eh zan biya ka, na yadda, an rubuta, ya sa hannu, Shi ma ya sa hannu, kowa ya sa hannu. Lokacin sai ya zo, sai baka samu kuɗi ba. To sai Allah ya ce to a dube ka kai din. Idan zo usra ne, to fa naziratun ila maisara. Idan kuma kai mawadaci ne, babu wannan, kawai ka yi ƙoƙari ya baka kuɗinka, idan ba haka ba ka kai shi gaba kawai shi kenan. Amma idan dai an bincika an ga tabbas mutumin nan bai da inda zai biya kuɗin nan, babu su, bai da wata kadara da zai saida, to wannan sai a jinkirta masa har sai ya samu kuɗi. Ka sani kai wanda ka ba da bashi, duk wanda ya ba da bashi ibada ne. Ai bayar da bashi ibada ne. Ka san da wannan, ka san da wannan. Bayar da bashi wai ba taimako kaɗai ba ne, a ibada ce ba, inda har da ayo gare su. Yawan daɗewar kuɗi a hannun mutum, yawan ladanka. Idan ka ba mutum bashin ₦500,000 ko 100,000 sai biya ka gobe, ba za a haɗa ladan da wanda zai biya ka a wata guda, saboda wannan haƙurin da kai a wata guda gaba ɗaya, wannan haƙurin ladansa yana da yawa. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Haƙurin da kai shine za a baka ladan haƙuri kullum tiryan tiryan har na wata guda. Sannan kuma ga ladan wancan taimako, ga ladan wancan taimako. To shi yasa bayar da bashi abu ne wanda yake da muhimmanci, kuma Allah ta'ala yana son mai bayar da bashi. Allah yana son mai bayar da bashi. Ba ba a son mai bayar da bashi ba, a'a. Wanda ba biyan bashi shine Allah baya so, kuma yana da shi yake biyan bashi shine Allah baya so. Amma wanda bai da abin da zai biya bashi, to Allah ma yana biya masa bashi. A in ba haka, me yasa kaga a cikin in ana alkunutu, ai akwai ayat da akwai addu'a da ake cewa Allahumma qadi anna dainana. Ko babu wannan? Akwai wannan a cikin addu'o'i. To me yasa ake wannan addu'a? Bi ma'ana in ba ka da shi, Allah ta'ala ya biya maka. Kuma Allah ta'ala yana biya wa wanda suka mutu da bashi idan ba su da yadda za su yi su biya, kuma suna da niyyar biya, Allah yana biya musu. Idan danginsa ba su biya masa ba, shi kuma yana da niyyar biyan wannan bashin ya mutu, to Allah zai biya masa. Kaga ba zai hana shi kwanciyar kabari ta bahaushe ce ba zan ci kuɗinka ba, in na ci kuɗinka ai za su hana ni kwanciyar kabari. Amma duk da haka, duk da dai an san Allah zai biya maka bashi, to kada ka yi wasa. Shi Allah idan ba ka yi wasa ba ne zai duba, yana gani in ba ka yi wasa ba kuma da niyya, niyyar kuma kyakkyawa har ka mutu, to shi ne yake biya maka. Amma ba wai baka da niyya dama, ka karɓi bashin dama ba da niyyar ka biya ba, ko kuma me ka karɓa da niyyar ka biya kuma ka samu kuɗi ko baka biya ba, to Allah baya biyan irin wannan. Yawwa. Wa in kana zu usratin, in wanda ya karɓi bashi ya kasance wato matalauci, bai da komai a hannunsa, fa naziratun, sai a yi dubi, sai a dube shi, a bincike shi, ila maisara, a bar shi har zuwa ga lokacin da zai samu kuɗi. Wannan ila lil gaya ne, ila har lokacin da zai samu kuɗi, kamar hatta ne. Wa an tasaddaqu, kaji kuma fa Allah ce ko yafe masa wannan kuɗin ma khairul lakum, shi fi ma alkhairi. Mutum ne ka tabbatar bai da kuɗi, ba inda zai samu, sai ka ce na yafe maka. To yanzu kana da lada uku: ladan ba da bashi, ladan jira, ladan yafiya. Duk wa'annan ladan kana da su, kuma dukkan su wa'annan ladan ƙwarara ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, don manya-manyan lada ne. Wurin Allah ma da menene wanda kuɗin ma already kai din da ka riga ba sa cikin lissafin ka. Ko da za a baka su, za ka ji kamar kyauta aka baka, ko a baka su ko kar a baka su, daman ka riga ka haƙura, ba ka za su ajanda ba. To in ka yafe su, menene me zai tawaya a wurin ka? Babu abin da zai tawaya, sai ka samu mai lada.
Da haka wa an tasaddaqu khairul lakum, da ma za ku yafe musu, ku yi sadaka da kuɗin, ka ce na bar maka sadaka, na yafe maka, to khairul lakum, ya fiye muku alkhairi da mi ku sake sabon alkawari, ku jira sai an biya ku. Garin jiran kuma har wannan mutumin ya mutu kuma bai da komai. Da haka a yafe din yafe in kuntum ta'lamun. Amma sai Allah ce in fa kun kasance kuna da ilimi. Wane irin ilimi ake nufi? Wato in ka kasance ka san lalle ladan da Allah zai baka yafi kuɗin da za a biya ka. Balle ma in irin wannan zamanin mu ne. Misali yanzu in na baka bashin 100,000 yanzu, wata guda ko wata biyu za ka biya ni, in baka biya ni a wannan lokacin baka samu ba, a ɗauki wani wata shi ma baka samu ba, in aka kai wata uku, to wannan kuɗin da na baka lokacin da na baka suna da daraja, lokacin da za ka biya ni kuma ba su da daraja. Saboda kullum ƙasa suke, kullum kullum kuɗin mu ƙasa suke. Yanzu wanda kake bin shi bashin 300,000, a ce ya kai shekara 3 da ya karɓi bashin, inda zai biya ka yanzu, me kake tunani? Me kake tunani? Kamar a wancan lokacin kamar ya ɗauko 30,000 ya baka ne ba, kai kuma 300 ka bashi. Saboda abin da za ka saya da 300,000 a wancan lokacin, a yanzu yaya? A shekara 3 abin zai kai 1.5 ne fa a yanzu. Wani abun ma akwai abubuwan da suka ninka sau 10, akwai wanda suka ninka sau 5, sau 6, akwai wanda suka ninka sau 3, sau 4 sosai. To yaya? To har ma yanzu akwai fatawa game da irin wannan. Yanzu misali, in ka ba mutum bashi na buhun shinkafa, buhun shinkafa misali yana 80,000, sai ka ba mutum, sai aka yi shekara guda bai biya ka ba. To in zai biya ka, darajar wannan shinkafar zai baka. Misali ka ba shinkafa amma ka ce kuɗi zai biya ka, kuɗin shinkafa, kuɗin buhun shinkafan zai biya ka. To lokacin da zai biya ka kuma me, kuɗin sun yi ƙasa, shinkafar ta yi sama. To a lokacin kuɗin shinkafar zai baka. Sai a je a tambayo a kasuwa nawa yanzu buhun shinkafa yake. Yanzu 150,000, Allah ya kiyaye kai haka. Ya ce to 150,000 za ka bashi, ko kuma ka je ka sayo buhun a kasuwa ka kawo masa. Tunda in buhun shi ma ka kawo masa zai mai da kuɗinsa. To haka ake. Da masu kasuwanci shi ba an yi wannan sassaucin. Misali masu kasuwa, amma da faɗi magana za ka ji wani wasu da yawa ba za su daɗin maganar ba, amma sai ka yi tunani mai kyau za ka gane. In ka sayo kaya a yanzu misali miliyan 1 kaya har ka sayo su. To da ka sayo su kana cikin saidawa sai kaya aka ƙara musu price. To kai ma wannan za ka ƙara masa abin da ya rage. Ba za ka ce za ka jira ba sai ya ƙare. Domin in ka jira ya ƙare a wancan price ɗin, in ka ɗauki wannan kuɗin ba za ka sayi irin wannan kayan a kasuwa ba. To in kai haka sau uku to ka karye. Ka karye shi kenan. To kuma ka ga karayarka, karayar mutane ne da yawa. To a samu irin wannan gara kai ma ka ƙara. Abin da ya sa malamai suka ce, saboda wannan ƙarin ba na Allah da Annabi ba ne ba, ba ƙari ba ma'aruf ba ne ba. A da kaya suna misali, kaya suna 10,000, to sai an yi kamar shekara 2 ko 3 kafin a ƙara naira 100 ko 200. To irin wannan, in ka siyo kaya ko da ya ƙara 200, 300, to kai ba za ka ƙara ba. Amma wannan zamanin da muke a cikin wannan ƙasar ta Najeriya, duk wanda ya ce abin da ya siyo kayansa Shine zai sai da har ya kare. To ka ƙirga masa satuttuka, jarinsa gaba ɗaya sai ya karye, sai ya karye. Saboda duk kasuwan da za ka yi sai ka ƙara a kan uwar kuɗin da riban, sai ka sake ɗauko kuɗin aljihunka ka ƙara, sannan ka sayo daidai da wannan. Amma dai za ga jarinka yana haɓaka, amma ko me riba ba ta fita ba, kuɗin aljihunka ka sake tsunduma su a ciki. Kuma da same wannan kayan ba su ƙaru ba, amma kuɗin suna ta ƙaruwa, suna ta ƙaruwa. Malamai suka ce irin wannan kasuwancin na wannan zamani ba a cewa mutum in ya sayo dole wannan tsohon farashin shi zai sai da aka haka mutane da yawa za su karye, musamman musulmai za su karye, kuma arna su ba ruwansu da musulunci, sai su ta mi, sai su ta ƙarawa, arna su yi kuɗi, duk arziki ya koma hannunsu, musulmai gaba ɗaya sai su talauce. To kaga idan musulmai suka talauce kuma al'amari ya lalace, addini zai taɓa, addini zai taɓa. To duk abin da zai taɓa muru'a ta musulmi guda ɗaya da abin da zai taɓa addini guda ɗaya, ko haramun ne, to yanzu halal ne. Ƙwarai kuwa, ko haramun ne yanzu halal ne. Bari mu ɗauko abu guda ɗaya. Zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da wuta ne. Ba za mu ce ba za mu kawo haramun ko kaza, a'a, tare da wuta ne ko? To amma da a kashe mutum, to gare zagi Annabi kuma, saboda ya faru akan sahabin Annabi. Sahabi kafurai suka tare shi, suka ce sai ya zagi Annabi ko su kashe shi. Sai ne sai ya zage shi, sai suka sake, sai ruga wurin manzon Allah yana ta kuka, ya lalace, ya halaka. Annabi ce me ya faru? Sai ai kaji kaji kaji. Ce ko gobe suka maka haka ka zage ni. Amma sai ce amma lokacin da ka zage ya kake jin zuciyarka? Ya ce lokacin zuciyata tana ta farfasa, tana tsine musu, tana yaba ka kai. Kawai dai furucin ne kawai su da suka ji a kunnuwansu. Nan take kuma aya sai ta sauka, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Sai Allah ta'ala saukar da aya ta goyi bayan wannan abu. To kaga akan mutuncin ne mutum guda ɗaya, akan me ya rayu, gara ya sabo, sabon kuma babba. Kaga shi addini malam, in ana karatu shi ne ake fahimta, amma dan kawai haka wannan hukuncin kai tsaye tunani ba zai yadda da shi ba kai tsaye, amma aka yi tawili aka fito da komai fili sai ga haka din ne. Hatta Ka'aba da ake zuwa ana zagaye ta mutane miliyoyi ko da yaushe, a tsaro menene an alkinta wurin kaza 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 kaza, amma ne da a zubar da jinin mutum ɗaya a kashe mutum ɗaya gara a rusa wannan Ka'aba. Inda mutane duk duniya alƙibla su nan take ba, nan ake zuwa ana ta ibada ana ta bauta ba, amma da a zubar da jinin mumini guda ɗaya to gara a rubuta Ka'aba. To sai mu dawo nan, da musulmi ɗaya ya karye a kasuwanci, iyalansa su rasa, wanda suke ƙarƙashinsa su rasa, gara shi ma ya ƙara price sai ya je ya sayo yadda ake sayowa. Wannan ba haramun ba ne ba, saboda malamai suka ce zamanin wannan ƙarin kuɗin larura ce, ba normal ba ne ba. Yadda aka san normal ba haka ba ne ba. Abin ya ƙara yanzu sai watanni ko sai shekara guda sannan ya ƙara. Yanzu kan kalli irin su dirham, irin su dinar, dinari tun da yake a duniya bai taɓa faɗuwa ƙasa ba, taɓa yin sama ba, yana nan da yake kullum kullum yana nan, saboda shi ne asalin kuɗi. Amma duk saura takardu ne kuke yi, sai ku bi, sai ku indicated ɗinsu a matsayin mi abin da za ku yi tasarifi ne ya ku ya ku ku kuka yadda, ƙasa ta yadda, Ta yi takardun kuɗinta, amma al'asali wannan takardun ba kuɗi ba ne ba. Naira ba kuɗi ba ne ba. Eh, naira ba kuɗi ba ne ba. Da inda kuɗi ne, in ka tafi da ita Nijar ka miƙa za a baka abu, amma ba za a baka ba. In ka tafi da Saudiya in ka miƙa da za a baka, to ba za a baka ba. Takardun banza ne kawai. Kana tsallake Najeriya kawai shi sun daina aiki, to ba kuɗi ba ne ba. Amma kaga yanzu ai tun da kuɗi sun shiga mai cikin nambobi, to wannan nambobi su ne kuɗi yanzu. Su ne kuɗi. To da musulmai su karya a kasuwanci, to gara su ma su ƙara. Tunda ko ba su ƙara ba, in ma ba su ƙara ba, idan suka je suka za su sayo, to sai sun yi rance, sannan me, sannan su sayo kaya. Kuma ɗaya gefen kuma su magabta suna nan suna ta ƙarawa, kuma abun ba zai ragu ba, abun ba za a jira ka ba. Ya za a yi? Irin wannan maslaha ake dubawa. To maslaha har kullum a cikin addinin musulunci, maslaha ita ce gaba. Eh, maslaha ta fi ƙarfin komai. Kamar a ce zarura kenan. Zarura ta fi ƙarfin komai da ka sani. Duk girman aya, duk girman hadisi, yanzu kai kokowa da larura, larura za ta kada shi. Kuma shi Allah da manzon sun yarda. Kaga dai ba abin da bai zagin annabi, amma da annabin da Allah nan take sun yarda. Kuma yardar ma har ta sa aka turo Jibril ya kawo aya nan take. Wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum mu'minin. Lalle ku sadaka da wannan bashin da ka ba mutumin da ba zai iya biya ba, ya fi alkhairi. Na'am, sai Allah ce.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Da a cikin Alƙur'ani, kowane makarancin Alƙur'ani za ka ji akwai inda yake masa daɗi, akwai inda yake so. Hakikanin gaskiya wannan aya ina son ta sosai. Ya zama galibi yawanci ba lalle ba, wataƙila a shekara baya da ta wuce da sauransu, bai yiwuwa in yi kwana 3 ina sallah ban ja wannan ayar, bai yiwuwa. Aya ce tilo, saboda ayar tana tunatarwa akan wani abu. Alƙur'ani akwai ayar farkon sauka, akwai kuma na ƙarshe. A bisa ittifaqi, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq shine ayar farko da aka saukar na Alƙur'ani. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Wannan ayoyi guda biyar su ne ayoyi da aka fara saukarwa. Akwai ayoyi na gaba na biyu, ya ayyuhal muddassir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastaksir wa li rabbika fasbir. Da irin su ya ayyuhal muzammil. Sannan kuma ayoyin hukunci kuma su ma akwai su wanda su ne ƙarshen sauka. Sura, sukutum ɗin sura, Bakara ita ce ƙarshen sauka. Abin nan ka iza ja'a nasrullahi wal fath. Surar gaba da ita ce ƙarshen sauka. Amma ayoyin hukunci kuma shine wanda suke cikin suratul Ma'ida, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Farko dai al-yawma ya'isal ladzina kafaru min dinikum, har zuwa mi al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wannan abin da ya shafi hukunci, a saukar da aya wanda ke ɗauke da hani ko umarni, to wannan ayoyin guda biyu su ne ƙarshen sauka.
Sura kuma sukutum a saukar da sura da bismillah da ƙarshenta ita ce suratul iza ja'a nasrullahi wal fath. Amma aya tilo wanda daga ita ba a sake saukar da komai ba, daga ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwanansa 7 kawai yayi, ita ce wannan aya: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Daga wannan Jibril bai sake zuwa wurin annabi ba. Bam, an rufe ƙofa. Shikenan. To kan kenan wannan aya tana da muhimmanci. Tana da muhimmanci. Me yasa? Yawancin abubuwa, abin da zai zo ƙarshe ya fi na farko muhimmanci. Ka kalli zaman annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka. Farkon saukar da Qur'ani ba a rubuta shi a matsayin tarihi ba, sai aka rubuta ranar da ya bar Makka. Sai a ce me shekara ta 1446 hijiran annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wahayi ba, ba haihuwarsa ba, a'a hijiransa. To me yasa aka zaɓi wannan hijiran annabi sallallahu alaihi wasallam? Barinsa Makka abu ne mai muhimmanci, hatta a zuciyarsa ya ji abin sosai, wanda sai da ya kai ya kawo ma bayan ya fita Makka sai da ya waiwaya yana begen Makka, ya ce yana cewa Makka ke gari na ne, ina son ki, dole na barki, kaza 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 kaza, yana ta alheri akan Makka. Shi yasa sai aka ɗauko wannan. To duk abin da ya zo ƙarshe, shi yasa ma ake cewa mutum ƙarshensa ake dubawa, farkonsa. Ƙarshen mutum shi ake dubawa, komai ƙarshensa ake dubawa. To wannan ayar ita ce ƙarshe gaba da daga ita ba a yi komai ba Alƙur'ani. Shikenan. Annabi ma sati ɗaya, amma ita iza ja a lokacin da ta sauka, akwai sahabban da suka gane, kamar Abdullahi dan Abbas ya gane lalle wannan surar ta sauka tana mene ishara ne zuwa ga ajalin annabi ya zo. Amma yawancin sahabbai ba su gane ba, amma shi Abdullahi dan Abbas ya gane wannan, har kuma ya fassara wa sahabbai, kuma kai sai gaba da suka yadda. Gaban ka kalli idza jaa nasrullahi wal fath, idan taimakon Allah da buɗi ya zo, wa ra'aitan nasa, sai kake ganin mutane ya dakuluna fi dinillah, suna shiga a cikin addinin Allah afwajan, jama'a jama'a, ba irin na farko ba, yau ɗaya, gobe biyu, gobe uku, a'a yanzu afwajan, gari guda gaba ɗaya sai su taho su ce su ne yan gari kaza, banu kaza, yan kaza kaza kaza, mun zo gaba ɗayan mu da ƙwanmu da kwarkwatan mu gaba ɗaya mun karɓi addinin musulunci. To shine wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillah afwajan. Afwajan jam'in jam'i ne, jam'in fauj ne, fauj jama'a da yawa, afwajan sannan kuma jama'a da yawa kuma su ma. To idan ka ga haka sai Allah ya ce to ka gama aiki kai annabi, fasabbih bihamdi rabbika, dan haka ka dukufa kana wa Allah subhanahu wataala godiya, kana mai wato yin tasbihi a gare shi, sannan kuma ka nemi gafara. Ta kenan tunda aka gaya masa haka, shi karan kansa ya sani ajalinsa ya zo kenan. To nan sura ce ɗungurungun. To amma wannan aya ce tilo kawai, daga ita kawai babu komai, shikenan. Allah ta'ala ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Yawman turja'una fihi ila Allah. Ku tuna akwai ranar da za a maida ku gaba ɗayan ku zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ku kiyaye dokokin Allah saboda zuwan wannan rana. Ku ji tsoronsa, ku kiyaye dokokinsa saboda zuwan wannan ranar da za a maida ku gaba ɗaya zuwa gare shi. Allah ce summa, sannan a can lahira in kun je, tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, za a cika wa kowane mutum abin da ya aikata. Sai Allah ta'ala bai ce bima amiltum ba, a'a bima kasabat, saboda alkasbu komai ya shiga ƙarƙashinta. Aiki na hannu ne, aiki na zuciya ne, aiki na gabbai ne, aiki na tunani ne, duk gaba ɗaya ya shiga cikin alkasbu.
Wa hum la yuzlamun. Allah ce duk ba za a zalunce su ba, ba wanda za a zalunta. Ranar tashin kiyama kenan, ranar da babu zalunci, ranar da za a yi hukunci na gaske, shari'a ta adalci, keke da keke. Sai dai ne abin da ake ɗaya ne kawai, shi ne ana yin falala, ana ƙarin lada, ana shafe lada, amma bai ba a ƙara zunubi ko ɗaya, daidai da ƙwayar zarra ba a ƙarawa. Ya tabbata a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ranar tashin kiyama zai matso kusa da bawa, daga shi sai shi, ya ce kai bawa na, ka aikata kaza, ka aikata kaza, ka aikata kaza, ka aikata kaza, tun na zunubi gaba ɗaya ga zunubai na. Ya ce ka duba ka gani ina ne ya dace da kai. Ya ce ya Allah, wuta ta dace da ni. Sai Allah ce to na maka gafara gaba ɗaya wannan zunuban naka, na yafe maka su, aljanna za ka tafi. To ana yin irin wannan. Amma a ce zunubanka tara ne, a ce to tun da tara ne ko 199, a ce wannan ƙwaya ɗin a ƙara ta ya cika, ba a yi. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra. Ubangiji baya zalunci daidai da ƙwayar zarra. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wannan ka'idar tana na har tashin kiyama. Amma abin da ya shafi lada, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, kamasali habbatin ambatat sab'a sadabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu man yasha wallahu wasi'un alim. To Allah kenan wannan. Saboda shi menene? Wallahu ganiyun hamid. Shi mawadaci ne mai bayarwa. Abin yana hannunsa ne, baya tauyewa, baya tauyewa. Kamar wani lecturer mu, shi babu yadda za a yi kada mutum, babu yadda za a yi kada ka in dai ka halarci darasinsa ko sau ɗaya ko biyu, ka halarci jarabawa, ka rubuta ko ma menene ka rubuta, to ba za ka faɗi ba. Malaman jami'a suka ca a kansa. Ka sa abin da yake faɗa? Ya ce to shi wai shi me zai da makin nan in ya riƙe shi? Ya ce in ya riƙe wa ɗalibi maki, to me zai da shi? Zai ƙaru ne? Aka ce a'a. Ya ce to me zai da shi? Ba wanda zai yi shi. Na ga shi yasa nake ba su kyauta. To shi Allah yana da shi ne. Shi Allah bai da rowa. Bayarwa kawai ke kullum. Kullum ya ce hannayensa a shimfiɗe suke. Kamar yadda Yahudawa suka ce, yadullahi magalula. Allah ce mi gullat aidihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu, shi Allah mabsuutatan ne, kullum suna shimfiɗe, kullum suna shimfiɗe akan mi bayarwa, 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 bayarwa. Haba mala, numfashi da kake yi Allah yake baka, lafiyarka Allah yake baka, idonka Allah yake baka, kunne, ko da yaushe ka sani fa waɗannan organs ko da yaushe sabunta su fa ake, ko da yaushe fa sabunta su fa ake ba. Ganin ka kullum akwai mintuttuka, wasu gaɓoɓin kwanaki ne, wasu gaɓoɓin awanni ne, wasu gaɓoɓin mintuttuka ne, ana canza su. Hatta fata ana canza ta, sai dai baka san lokacin da ake canza ta. Fatar ɗan adam, duk abin da ka sani Allah subhanahu wata'ala yana nan tsaye yana sabunta su kullum ga ɗan adam. Duk kuma kyauta ce, ba saye kake ba, ba komai kake ba, kyauta yake ba. Ka je mana inda ake sa oxygen mana, ka kalli mutum yana rayuwa shekara da shekaru bai taɓa sayan iskar da yake shaƙa ba, daidai da kwandala bai taɓa ba Allah subhanahu wata'ala ba. Amma yana samun matsala ta lungs ɗinsa, a samu matsala an kai shi asibiti, ana sa masa wannan abu, a ce awa kaza kuɗi kaza, kuma ka kai kwana guda adadin kuɗi kaza sun karu.
Amma ka duba shi Allah, tun da aka haife ka kana ta shakar iska, kuma wannan iskar da kake shaka ta fi wancan kyau. Amma Allah ta'ala bai taɓa cewa ba ni ko sisi ba. Kullum ba ka yake, kullum ba ka yake lafiyar nan kullum. Saboda ka lura da lafiya kullum, duk abincin da kake ci, kamar yadda dakta yake gaya mu shekarar jiya ne ko jiya, duk abin da zaka sa a baki guba ne. Ita hanta ita take tantancewa. A matsayin guba ne kake ci, in ta je sai ta ware mai kyau a tura shi cikin jikinka. Ta duka wannan aikin Allah ne ba, duka wannan shi yake maka, kuma kyauta yake maka. Amma inda za ka ji a samu akasi, ko daga ta samu akasi, za a ma dialysis, za a wanke maka ita kullum, ko kuma bayan kwana 4, ka je ka tambaye su kuɗin nawa ne. Alhali kuma ita koda a yini ɗaya akwai adadin da take kai, ba ma a awa ɗaya aka ce akwai adadin da take wanke kanta sau adadi mai yawa a awa ɗaya ma kawai. Hatta tumbi na ciki, Allah subhanahu wata'ala a cikin kyautarsa yana nan ko da yaushe canza shi yake, amma baka sani ba. Kowace gaba da ka sani ana sabunta ta, tana tohowa ta ciki ne, wannan yana tafiya. Dan na manta lissafi, dan ba ɓangare na ba ne ba, ɓangaren likitanci ne. Amma dai yana nan, su da kansu suka tabbatar da wannan, suka ce a lokaci kaza, kwana kaza, abu kaza na ɗan adam yana canzuwa, abu kaza yana canzuwa a adadin minti kaza, awa kaza, sati kaza, haka. To Allah ta'ala kullum komai badawa yake. Kalli hasken ranar nan da ake amfani da ita wurin solar system ɗin nan da muke amfani, batura wane ne, kullum Allah ba mu yake. Ruwan sama, duk lokacin da lokacin damana ta yi, Allah ta'ala zai dawo da ruwan, ai ta zuba mana, ai ta zuba mana, ai ta zuba mana, ba tare da ka ba da ko sisi ba. To Allah shi kullum bayarwa yake, shi mai akwai ne, shi ne ar-razzaq, shi ne sannan kuma mafatih na arziki gaba da hannunsa suke. To kai ɗan adam, wallahi in baka gode ma Allah ba ko kai asara. Hatta a karan kanka, ka zauna kawai ka ce wai ido na ya aka yake gani, shin kunne na ya aka yake ji, ya aka nake ganin kurma da kunnuwa fala-fala amma ko baya ji. Wani makahon da ido rukulu rukulu ga sunan kuma baya gani, me yasa? Kuma ni ina gani, ina ji. Wani ya ce ma baya jin kanshi, to kai tunani kai kana jin kanshi. Wani ya ce ma shi baya jin tas a rayuwarsa gaba ɗaya, baya jin kanshi, baya jin tas, kuma haka yake. To kai da kake jin waɗannan abubuwan gaba ɗayansu, ka rinka tunawa sai ka samu ka gode ma Allah. Ka duba wasu bayan Allah da Allah ta'ala ya ba cikin suratul Ali Imran, allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa yatafakkaruna fi khalqis samawati rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Tafakkuri suke yi, su kalli ko ina. Kuma Allah ta'ala da kansa ya ce ya halicci abin da ke cikin sammai bakwai, da abin da ke cikin ƙasa, da abin da ke cikin ruwa, da abin da ke tsakanin wato wannan duniyar tamu zuwa sama, duk taurarin nan, galaxy da wane ne da wane ne ɗin nan duk kake jin labarin su, duk wannan planet ɗin nan dukansu gaba ɗayan su. Allah ce wallahi duka gaba ɗaya mun yi dan ku mutane. Hatta abin da ke cikin sama ta bakwai baka san shi ba, amma Allah ce dan kai yayi shi. Mala'ikun Allah ba wanda ya san adadin su, Allah ce duka yayi su dan mu kawai. Allah ta'ala abin godewa ne, shi yasa ce alhamdulillahi rabbil alamin. Eh, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. To har kullum ɗan adam ka ringa gode ma Allah, saboda baya zalunci. Kowa za a cika masa aikinsa daidai abin da ya aikata. Idan na zunubi ne ba za a kara maka, amma idan na lada ne Allah sai kara maka. Yasa dama aka ce hukuncin Allah al'adalu wal fadlu, adalci ne da falala. In kaga ya baka, ba wai cancanta kai ba, falala ce. In kuma kaga an azabtar da kai, to dacewa akai. Ka dace da me a azabtar da kai, ka cancanta a azabtar da kai.
Amma duk abin da aka baka, in Allah ta'ala baka kyauta wani abu, to ba cancanta kai ba. In za a yi lissafi ta hannunka guda ɗaya ba kai saka biya shi ba. Idan da yatsarka guda ɗaya za ta cire, duk likitocin duniya gaba ɗaya za ta ba wanda ya sai mai da ta, shi kenan ta tafi, ta tafi har abada. Eh, sai dai a yi siddabaru, a yi wasu 'yan dabaru na roba na wane ne a makala, amma dai ita wannan yatsar bala wallahi ta tafi har abada. Da haka Allah ku ci gaba da gode masa halin da muke ciki. Ba wai lalle sai kana cikin lafiya sai ka samu kuɗi za ka gode ma Allah, a'a, kowane halin da kake ka gode ma Allah subhanahu wataala. Abin da yasa na jamu da surutu, saboda wannan doguwar ayar babu yadda za a fassara ta a irin wannan lokacin. Dole ita wannan ayar shafi guda ne a cikin Alkur'ani gaba ɗaya, ita ce aya mafi tsawo. Kamar yadda suratul Baqara ita ce aya a sura mafi tsawo, mafi yawan ayoyi. Daga suratul Baqara sai wannan a suratul Shu'ara. Wannan su suke da ayoyi masu yawa. Da haka za mu dakata ana. Abin da faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya tara mu cikin lada. Abin da na yi kuskure kuma ina roƙon Allah subhanahu wataala ya fi mu da ni da ku gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da sunayensa kyawawa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ayyukanmu da ya karɓa. Allah ta'ala sanya mana albarka. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ta'ala sanya mana albarka a cikin iyalanmu. Allah sanya mana albarka a cikin ayyuka da muke na gwamnati ne ko kasuwanci ko sana'o'i duka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala sanya mana albarka. Allah ta'ala ya tsare mana iyalanmu. Allah tsare mana dukiyoyinmu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.